Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ƙaddamar da wani kamfe a gidajen rediyo da talabijin na ƙasa domin faɗakar da al'umma kan dabaru da hanyoyin da 'yan ta'adda ke bi wajen samun magoya baya da ɗaukar sabbin mayaka daga cikin al'umma. Makasudin shirin ne shine ɗaukar matakan rigakafi hana jama'a, musamman matasa, faɗawa tarkon ƙungiyoyin 'yan ta'addan da ke amfani da hanyoyi na addini da na ƙabilanci da kuma shafukan sada zumunta wajen jan hankulansu. Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya auko mana daga Yamai.
Les méthodes de recrutement des terroristes varient selon les groupes, mais plusieurs stratégies communes émergent et s'articulent autour de cinq points.
Irin yadda gidan radiyo da talabijin na gwamnatin ƙasar ta Nijar ke gudanar da wannan kamfe kenan wajen faɗakar da al'umma kan jerin waɗansu hanyoyi biyar waɗanda gwamnatin ta ce 'yan ta'adda na amfani da su wajen samun magoya baya da kuma ɗaukar sabbin mayaka.
1. Manipulation idéologique. Les recruteurs exploitent des croyances religieuses ou politiques, présentant des narrations qui justifient la violence.
Na ɗaya, amfani da hanyar addini ko siyasa wajen yaɗa aƙidar halitta tashin hankali a ƙasa.
2. Utilisation des réseaux sociaux. Les plateformes en ligne sont utilisées pour diffuser des contenus extrémistes, pour établir des contacts avec des individus vulnérables.
Na biyu, amfani da shafukan sada zumunta wajen yaɗa muggan ayyuka da kuma ƙulla alaƙa da mutanen da suka jahilci addini. Na uku, suna amfani da mutanen da ke cikin wasu rukunan al'umma da ke zargin ana nuna musu wariya domin jawo su ga jikinsu.
3. Ciblage des communautés soi-disant marginalisées. Les groupes peuvent se concentrer sur des personnes ressentant une présumée aliénation ou une frustration leur permettant de développer un sens d'appartenance et une identité en lien avec leur communauté.
Na huɗu, masu yi wa 'yan ta'addan aikin ɗaukar sabbin mayaka na amfani da idon sani ko alaƙa ta zuri'a ko ta iyali ko ta ƙabila domin rajistar sabbin mabiya.
Au Niger, aucune communauté n'est discriminée.
Sannan da ƙarshe, 'yan ta'addan na amfani da hanyar wa'aze-wa'aze wajen canzawa mutane tunani da kuma cusa musu aƙidarsu da ma shirya sabbin mabiyan zuwa ga iya aikata ta'addanci.
Utilisation des relations personnelles. Les recruteurs se servent des relations familiales, amicales ou communautaires pour faciliter le processus de recrutement.
Kuma Malam Rufa'i Sani, mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta yi amfani da irin hanyoyin da 'yan ta'adda ke amfani da su wajen isar da saƙo ga jama'a idan tana son cimma burin da ta sanya a gaba a cikin wannan kamfe.
Enfin, 5. Formation et endoctrinement. Les groupes offrent des formations qui incluent des sessions d'endoctrinement pour renforcer leur idéologie et préparer les
Idan ka ga irin makamin da 'yan ta'addan suke, ta ma gwamnati ta yi amfani da shi na ta yaƙi su, ba makami kaɗai ba. Wato amfani da kawasan sada zumunta na zamani ta horo, tunda ana tattara malama na su yi wa'azi su waya mutane kai akan ta'addanci, kuma amfani da wasu gungun na mutanen wasu ƙabilu nan ana so kamar a sasanta da 'yan ta'addan.
To sai dai Malam Jamilu Ibrahim, wani matashi a birnin Yamai, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta sake tsarin yadda take gudanar da wannan kamfe kan dabarun 'yan ta'adda wajen jawo hankalin jama'a.
Babban abin da ya kamata a yi shine ba da Faransanci ba, ya kamata a ce da harsunan mu na gida, akwai sauran yaran da 'yan ta'addan suka amfani da su suna jan hankalin su, suna ya kamata a nemi a yi kamfani da shi dan a samu a faɗakar da mutane matasa su san abin da ake saƙon ya wuce direct gare su yadda ake buƙatar shi, amma ba a takaita ce cikin tele kuma da Faransanci ba, to wa zai jin shi? Ko tunda mutane ana jan su hankali, ba cikin birane ake jan su ba, cikin ƙauyuka ne inda ake jan su a ja su hankalin su zo su yi wannan abun, ƙarshen ta telen ma ba ta kai can.
To amma kuma Malam Sani Muhammadu, wani mai adawa da mulkin soja a Nijar, na ganin wannan kamfe ba shine hanya mafi a'ala ba ta yakar ta'addanci a ƙasar.
Wannan abin da suke ta yi farfaganda ne kawai suka yi don saboda su ƙara tada mu hankali 'yan ƙasa, su ƙara samun gindin zama. Suna in ba haka nan ba, ya zai iya yiwuwa a ce sojojin da aka ba horo don saboda su kare ƙasa a ce duka su dawo cikin biruruwa, a naɗa su ministoci, a naɗa su DG DG, a naɗa su governor, a naɗa su mayor mayor? Idan haka in suna son su yaƙi da ta'addanci, to sai sun dawo dole bisa wannan hanyar da mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad ya aza Nijar bisa gare ta. Saboda in kuka tsaya kuka duba cikin mulkin mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad, kun taɓa ganin ko a maholki 'yan ta'adda sun ce za su iya su sako kansu a babban birnin mai?
To sai da yanzu haka wasu 'yan Nijar na ganin idan har gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na son yin nasara a cikin wannan kamfe na rigakafin hana matasa yin mubaya'a ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda, to sai ta dama da kafafen yada labarai masu zaman kansu da kuma dagewa ga inganta rayuwar al'umma da samar da ayyukan yi musamman ga matasa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Ta'adda sun bambamta dangance da kowane gungu na ta'addanci, amma suna kamanceceniya ne a tsare-tsarensu da ake iya tattarawa a kashi biyar. Kashi na farko, sauya tunanin mutane. Masu ɗaukar 'yan ta'adda na amfani da addini ko siyasa don kafa hujja da su akan buƙatarsu ta azabtar da jama'a ko tozartar da ɗan adam. Kashi na biyu, suna amfani da social media na yanar gizo. A shafuffukan sada zumunta ne na yanar gizo suke yada saƙonninsu na ƙetare iyaka da kuma ƙulla alaƙa da mafi raunin jama'a. A kashi na uku, suna tsamo wai waɗanda ke kukan an tauye musu haƙƙi a cikin al'umma. A nan suna dudduba gungun mutanen da ke cikin ƙunci ko halin baƙin ciki wanda ke iya sa su mugun tunani ko wata mummunar alaƙa da al'ummarsu. To a ƙasar Nijar, Ba al'umma ko da guda ɗaya da ake musguna ma. Na huɗu, amfani da alaƙar ƙud da ƙud. Masu ɗaukan 'yan ta'adda na amfani da mu'amalar abuta ko ta iyali ko kuma alaƙarsu da mutanen gari don su samu mutanen da za su sakawa cikin ta'addanci a sauƙaƙe. Kashi na biyar kuma na ƙarshe, horo da juya ƙwaƙwalwa. Gungun 'yan ta'adda na ba da horo tare da canza tunanin mutanen da suka ɗauko ta hanyar juye musu ƙwaƙwalwa da kuma gurɓata musu lissafi domin cusa musu ra'ayin ta'addanci da kisan kai da kuma azabtar da mutane ba tausayi. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, idan kuka kasance a gaban irin waɗannan mutane waɗanda duk illahirin lissahinsu ko ra'ayinsu ko tunaninsu sun taƙaita ne a gewayen waɗannan abubuwa guda biyar, to kusan da cewa kuna gab da faɗawa halaka, kusan da cewa kun kusa ku kasance a ɓangaren 'yan ta'adda. To ƙasarmu Nijar da muke bege kullum ba ta buƙatar haka, to a yi hattara.